Tashar Kundin Shahara.
To abin da ya faru ni ban sani ba. Ina zaune sai yayan mu ta kira ni daga Lagos. Take ce mini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace mata me ya faru? Tace wallahi abin bakin ciki. Gashi ta ga baby ana ta nuna ta a duniya tsirara. Nace mata saboda me? Ko kuma a ina aka yi wannan? Tace in tana nan sai ki kira ta kiji. Sai na kira ita yarinyar na tambaye ta. Ina ne kika aka ɗauke ki hoto tsirara ake? Tace ita ma yanzu take jin labari. Tace yanzu kike ji? Tace eh. Wa ya gaya miki? Tace wata 'yar makarantar su. Wane ne kike zargi? Sai tace min wani yaro. Ina ne gidansu? Tace ba ta san gidansu ba. Kina da number shi? A'a. Nace to sai ki nemo number shi ki bani. Ta nemo ta bani, na kira shi, nace bani number mamaka. Aka muka yi magana da maman, nace ta yi min kwatance, na je har gidansu. Da na je gidansu na same ta, nace to na zo ne in tambaye yaron ki ko akwai dalilin da yasa ya ma yarinya wannan cin mutunci a rayuwa. Sai ta kirayo shi, sai na tambaye shi, ya ce nace ta maka wani abu ne wanda baka iya yafi ya kai mata wannan? Sai ya ce a'a, ba ta mishi komai ba. To ba ta maka komai ba, me yasa ka ɗauke ta ka kai ta har Phoenix Hotel? Ga ta na yarinya kamar wadda zai ta bugu, a shaye take ko a mine ne, Allahu a'lam. Shekara ta 16 da ne a ce ta fara iskancin da ta kai wannan abun, ba wanda ya taɓa sanin tana da wannan hali a rayuwa. Ba don ni na haife ta ba. Duk wanda ya san tarbiyyar da ne ma yarinyar nan, wallahi ya ga hoton nan wallahi sai ya kuka wani. Muna cikin wannan magana sai na ce ma yaron ya nuna mana, tunda an ce bidiyon yana gare shi. Sai ya ɗauko wayar shi sai ya nuna mana, da ni da uban shi da uwar duk ya nuna mana. To bayan mun kalla sai uban ya ce to wannan ai ba wani abu ba ne. Ke hajiya kawai ki tafi yau tare mu ruwa juna asiri. Ba wani abu ba ne tunda ba wai ciki ya mata ba. Nace kai wurin ka ciki ne kawai za a yi ma yarinya ya zama matsala. To hajiya ki daidai kawai, kin gane ko Allah ba mu sa'a, ki daidai mu kowa ya ruwa juna asiri. Sai na wucewa ta. Ina fita raina a baki sai na zo DSS. Na zo na samu director na lodging complaint. Na ce an ci zarafin yarinya ta, an ci mutunci, an aje bidiyo. Shekara 3 yana ta ajiye wannan bidiyo. Sai da ta samu miji February aka je aka biya sadaki aka sa ranar aure. Next month ya kamata a ce a yi auren nan 17 ga wata. Yanzu an fasa aure. Yaron ya ce ba zai yi ba saboda shi suka fara tura a bidiyo. Da ya ga bidiyo sai aka ci gaba da tura wa duniya. Ba network inda ba su tura ba.
Wani hali wannan bidiyon ya sa ita yarinyar?
Yarinya ta shiga depression. Yarinya ta shiga depression, abinci damuwa, ba ta cin abinci.
Damuwa kenan.
Ba rayuwarta ma nobody understood. Saboda haka da abun ya yi ma yanzu nace ta koma wurin babanta. Ta bar environment ɗin nan tunda ta gama makaranta dama ta koma can. Hutu kawai take zuwa mini.
Amma ana cewa kamar abin tun shekaru 3 da suka wuce ya faru.
Ya faru, to bidiyon bai fito ba sai cikin wannan shekara.
Na'am, tun lokacin baki fahimci akwai wani abu da ke gudana ba tsakanin su?
Sai da aka sadaki. Wallahi babu, ban taɓa sani ba.
To yanzu kamar
Bidiyon ne ma ya sa muka san wannan abu.
wani abu kike son hukuma ta yi dangane da wannan al'amari?
Eh to ina son hukuma ta kwatan mata haƙƙinta a matsayinta da 'yan adam wanda aka ci zarafinta. Kaga ya ci zarafinta a mace shekara ta 16 ya ɓata mata rayuwa. Ya hana ta yanzu ta kai shekara 19 da wasu watanni da miji ya fito za a yi aure, ya an fasa aure. Wannan baƙin cikin yana tare da ita, yana tare da ni, yana tare da ubanta. To ina roƙo ga hukumomi su taimaka. Musamman matar shugaban ƙasa ta sa baki a irin waɗannan abubuwa. Ko wannan bala'in zai rage.